Na huɗu da muke so mu yi kira a kansa a gurguje shine, a ƙasar nan kowa ya gani, mu al'adar musulunci, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana alqur'ani: la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah bai hana mu mu yi mu'amala da waɗanda ba musulmai ba, musamman kiristoci. Allah tabaraka ta'ala ya ce za mu iya yin mu'amala da su, matuƙar ba wai sun fito suna yaƙan mu ba, ba sun fito sun zalunce mu, sun kore mu daga cikin gidajen mu ba. Allah ya ce in sun muku adalci, ku musu adalci. To amma kwatsam sai muka ga wani abu, musamman mu yan ɗariƙan Shehu Tijjani, ba al'adar mu ba ne adatan ya zama na an ce mun addina, mun siyasantar da addini. Sai dai siyasa ita mu sa ta ta zamanto addini, amma ba ma sa addinin mu ya zamanto siyasa. Kwatsam sai muka ga kiristoci sun fito, fitowansu kawai sai suna maganan cewan su abin da za su yi, tun da aka fitar da wani ɗan takara, ɗan takarar nan musulmi ne, shi ma mataimakinsa aka ɗauke shi musulmi, to sai suka ce ba za su yi abin da ba za su zaɓi ɗan takara musulmi ba mataimakinsa musulmi. Wannan abin akwai ban mamaki, akwai ban mamaki. Ba za a ce duka kiristoci ba, za a ce wasu suka fito. To a nan sawa'un bigaddin naziri, ka yadda da ɗan takarar da suke magana a kansa ko baka yadda da shi ba, baka amince da shi ba, illa iyaka abin da mu muka sani, sun yi haka sun nuna wa musulunci yatsa. Saboda me? Sun ce su ba za su zaɓi wannan mutumin ba. Saboda me? Shi musulmi ne, mataimakinsa musulmi ne. To mu ba mu al'adar mu yi wa kowa kamfen ba, amma abin da muke faɗa shine su kiristoci za su sa musulmai dole yanzu sun matsa mu dole mu ce to in kun ce ba za ku zaɓi wani dan musuluncinsa ba, to ashe musulmi yana da yancin shi kuma ya zaɓi wannan mutumin saboda musuluncinsa. Abin da yake akwai wasu daga cikin yan uwa, kiran da muke musamman malamai masu da'awa, ba laifi ba ne ka zaɓi ɗan takarar da ya maka, amma kar ka mance wannan barazana da waɗanda ba musulmai ba, wasu da ba musulmai ba a cikin Najeriya suka fito suke yi wa musulunci. Wai shin me kai ka ga cewan ka karya yatsansu? Ɗan takarar da suka nuna suke cewa shi ba za su zaɓe shi ba don kasantuwan shi musulmi ne, me kai don ka ga cewan ka kawar, kai kuma ka yadda musulunci ya tashi a fiskansu? Domin wallahi yan uwa, abin da yake faruwa, mu muna kusa da wasu 'yan siyasan da sauransu. Cikin tafsirin azumi tun last year za ku ji yadda malamai suka dinga magana, a fito, a fito, a fito a yi ƙuri'a, 'yan arewa a fito a yi ƙuri'a. Wallahi abin da zai ba ku mamaki, Arkam ɗin da suka je suka yi, suka fito matansu, za ku ga 'yan fim ɗinsu ne, 'yan kwamedinsu ne, mawaƙansu ne, kowa fitowa yake a zo a yi zaɓe, a zo a yi zaɓe. Me ya hikimar su? Tun da an ce ga wani musulmi, ga wani mataimakinsa musulmi daga arewa, su yi ƙoƙari su ga cewa sun karya musulmai don su nuna cewa musulunci ba shi ne addinin da zai mulki ƙasar nan ba. Kowa ya gani, hatta jikin kuɗi yanzu ka ɗauki kuɗi, ka cire manya-manyan kuɗi, amma daga kan ₦100 bana tsammanin zuwa ƙasa akwai kuɗin da yake ɗauke da jikin larabci. Amma kafin nan a ƙasan nan da duk kuɗin da aka ɗauka sai kaga akwai rubutun larabci a jiki. Su sun ɗauka rubutun larabci addini ne. Rubutun larabcin nan ba addini ba ne, ajamu ne, Hausa ne. In ka ɗauka ka karanta shi zaka ga bayi da alaƙa da alƙur'ani, bayi da alaƙa da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma suka ɗauka saboda wannan, hatta da ya zamana akan kuɗaɗen da aka canza a kwanan nan, da ba dan musulmai sun fito sun yi ta ca sun ce ba su yadda ba, su ma da an cire rubutun ajami a cikinsu. Sannan mu muna da mutane a ƙauye waɗanda kwata-kwata ba su san wannan rubutun na boko ba. Ya za su yi su karanta an ba su? Kwata-kwata har yanzu da rubutun ajami suke amfani, kuma wannan rubutun ajamin turas ne. Idan ya zama da kalmar larabci kawai ya zama da yana representing din musulunci, to babu shakka kalmar turanci yana representing din Bible ne, tunda Bible da turanci aka yi shi. Sai ya zama mu ma mu ce a cire dukkan rubutun turanci kenan a jikin kuɗin Najeriya. To mu alhamdulillah, alkur'ani bai koya mana ɓangaranci ba, bai koya mana ɗa'ifanci ba. Amma abin da muke kira a kai shine, in wani ya ce ba zai zaɓi wani dan musuluncinsa ba, musulmi yana da yanci, muna kira shi kuma ya zaɓi wanda aka ce ba za a zaɓe shi ba dan musuluncinsa, amma da sharaɗi in ka gamsu, sai in ka lura da me yayi, ka auna 'yan takara gaba ɗayansu. Wannan ɗan takarar da aka ce gashi a wani gari yake, nula ya taɓa riƙe mukami, me yayi wa 'yan garinsa? In yayi wa 'yan garinsa ka gamsu tsakaninka da Allah, ka zaɓe shi. In bai yi wa 'yan garinsa ba, kaga ba abin da ya to ka tabbatar kai ma ba abin da zai maka. Sannan abu na ƙarshe a gurguje shine ɓangarancin da yawancin mu dukkan mu muna da shi da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, shine ɓangaranci na ɗa'ifanci. Ni ɗan arewa ne, ɗan arewa zan zaɓa. Kai ɗan arewa ne, ɗan arewa zaka zaɓa. To yanzu sai ka yi compare and contrast da mulkin Ɗan kudu da ya sauka da mulkin ɗan arewa da kake ciki yanzu, sai ka duba, sai ka duba, sai ka tantance. Musulunci bai san kabilanci ba, bai san ɗa'ifanci ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce mu ne, da ya halicce mu ya sanya mu shu'uban wa qaba'ila, mabambantan mutane da kabilu. Allah sai ya ce lita'arafu, dan ku san juna, ku rayu da juna, ba lita'araku dan ku yi ta faɗa ba. Dan haka musulunci ba ruwanmu da cewa wannan dan kudu ne, wannan dan arewa ne. Shin me ka zo mana da shi na alkhairi? In ka zo mana da wani abu na alkhairi, to wannan muna maraba. A gurguje, maganar da zan rufe da ita kafin na karanta wata magana daga cikin littafin Shehu Ibrahim shine kira zuwa ga 'yan ɗarikan Shehu Tijjani. Muna kira cewa dukkan ɓangarorin addini, in ka ɗauki Kiristanci, in ka ɗauki a cikin addinin Musulunci, ka ɗauki sauran ɓangarori, kowa za ka ga yana da irin abin da yake gwadawa ya yi tasiri yana yi wa jama'ansa. To mu ma 'yan ɗariƙa lokaci ya kai yanzu da za mu kalli kowane ɗan takara mu ga menene amfaninsa a jikin 'yan ɗariƙa. 'Yan ɗariƙa yau muna da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan da ya shafe mu, banda aiki na gama gari wanda ya shafi kowa, muna buƙatan makarantu, muna buƙatan guraren koyar da sana'a, muna buƙatan asibitoci, muna dukkan irin waɗannan abubuwa. Ɗariƙa ita ma tana buƙatansa, ba don komai ba saboda yawan mutanenmu a yau. Ba wani jama'a da suke da jama'an da 'yan ɗariƙa suke da shi a duk Najeriya karan kaf, kai duk Afirka in ka hada, ba wata jama'a da zaka ce gata tana da wani yawan mutane irin wanda 'yan ɗariƙa suke da shi. To da haka duk wani ɗan takara da ya zo mana, abin da za mu duba, me za ka amfanar da mutanen mu 'yan ɗariƙa? Lokaci ya kai da za a ce yanzu in ka je, tsakani da Allah, ka shiga cikin garin nan ka irga masallatan 'yan ɗariƙa, ka irga masallatan da ba na 'yan ɗariƙa ba, ka irga makarantun 'yan ɗariƙa, ka irga makarantun da ba na 'yan ɗariƙa ba. Wannan ka irga guraren koyar da sana'a na 'yan ɗariƙa, ka irga guraren koyar da sana'a da ba na 'yan ɗariƙa ba. Daga nan za ka samu abin da zai bambance mu da wasu. Don haka muna kira, kiran da muke yi shine dukkan wani wanda zai yi amfani da ƙuri'arsa, to ka tabbatar ka zaɓi wanda manfa'ansa zai dawo kanka kuma zai dawo kan al'ummanka. Da haka lokaci ya kai yadda riƙa da ba za mu yi shiru ba. Duk guraren da ake zuwa a nemi haƙƙin al'umma na mutane, mu ma za mu je mu nemi haƙƙin mutanenmu, musamman musamman ga abin da yake faruwa. A mu muke da almajirai, almajiran nan su suke a yawo a bakin titi suna bara da sauransu. To wani program za mu samar wa waɗannan almajiran wanda idan ya tashi daga karatun allo, maimakon ya je bakin titi yana bara, ya zamana a ce an tura shi wani guri da zai koyi sana'a? Wani ya iya haɗa takalmi, wani ya iya haɗa jaka, wani ya iya haɗa sabulu. Ya zamana duk yana da wata sana'a wacce za ta riƙe shi, ba kawai ya zamanto kallon alal nasi ba, yana yawo a bakin titi. Wannan yana daga cikin wannan manufa da muke so mu yi. Abu na ƙarshe, Maulana Shubrar radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin littafin nan, a gurguje layi biyu kawai zan karanta, yana cewa a siyasa, abu na bakwai da ya kawo a huɗu basa, yana cewa innal islam ma farraqa baina dini was siyasa. Shubrar radiyallahu ta'ala anhu ya ce musulunci bai bambance tsakanin siyasa da addini ba. Yace was siyasatu, ya ce farijalid dini yumkinuhum an yakunu rijalas siyasati. Malamai waɗanda suke malaman addini, Shobran ya ce za su iya zamantowa 'yan siyasa. Yace walakinnal muslim, sai dai shi musulmi, siyasatuhu, siyasan musulmi, fi rafi'il Islami qawlan wa fi'lan, zai yi siyasa ne don ya ɗaukaka musuluncinsa a zancensa da kuma aikinsa, in ji Maulana Shobran radiyallahu ta'ala anhu. To don haka abin da muke faɗa daga wannan maganar, idan mun gane, za mu gane wato Shehu Ibrahim yana da wata wayewa da ta sha bamban da na wasu daga cikin malamai a yanzu. Yana gaya mana cewa ko kai kana jin kai malami ne, a dala masu hutunan siya ƙuri, yana jin ko kai malami ne, ka shiga cikin siyasa. Idan ka shiga amma da manufa ɗayan, ji Shehu Ibrahim ya ce manufar shine da raf'il Islami, don ɗaukaka musulunci. To wannan dalilin yasa muke kira, akwai babban taro da insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu yi bayan wannan taro, wanda shi kuma wannan taro ba wai ya ƙunshi North East ba ne, a ya ƙunshi Bauchi ne da 20 local government gaba ɗaya. Za mu auna, za mu tantance tsakanin gwamnati da take kai da gwamnatin da za su zo, shin menene mutanenmu za su amfana? Mu ba ruwanmu da siyasar jam'iyya, muna lura da wanda ya yi mana shi za mu zaɓa, wanda bai yi mana ba kuma ba za mu zaɓe shi ba. Yi mana ɗin nan kuma magana ce ta gaskiya, ba ɗan siyasa bai da abin da zai baka a lahira, duk abin da zai baka a duniya ne.
To in ka zo ka gina mutanenmu, ba ka gina mutum ɗaya ba, ka gina mutanenmu suna nan da yawa. Muna nan da zawiyoyi suna nan a Bauchi gaba ɗaya suna nan. Shin waɗannan 'yan zawiyoyin akwai marayu a ciki, akwai almajirai, akwai kaza, akwai wanda suke 'yan boko, akwai wanda suka yi karatun addini. Me aka yi dan a ɗaga su? To wannan abun in an yi, insha Allah tabaraka ta'ala, shine zai ba mu dama mu ma sai mu ce to wannan gwamnati ta yi mana, insha Allah. Bayan ta yi mana kuma mu ma sai mu ce sadakin yi mana da aka yi shine ƙuri'an mu, insha Allah. Da haka Allah ya ba wannan ƙasan zaman lafiya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan taro yadda muka fara lafiya mu gama lafiya. Bakin mu da suka zo, Allah mai da su gida lafiya. Zaɓe da za a yi kuma, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa an ayi a fara lafiya a kuma gama lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.